In tahlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam falan tu'bad fil ard. Yace Allah mun kenan ga mun fito. In har aka kashe mu a nan gurin ba za a sake wata ma ba kasa ba. Mun fito ko mutu ko mai rai. Bai guje ba hannunsa yana haka yana addu'a ga kan sakale a hannunsa har sai da wato mayafinsa ya faɗi. Abu Bakar ya ɗauka mayar masa ya ce ka faka mana kada suka rabba. Mahaifiyar da kuke Ubangiji ya isa Allah zai cika ma alƙawarin ka. Sannan annabi ya fito kuma aka shiga yaki kuma aka ci nasara. Amma ya sai addu'a a je gida a barci. Ko kuma komai sai a ce Allah ya kiyaye. Muna da amani ne, amani shi ne wato burin zuci. Ai Allah ya kiyaye. Wa yanzuru wa yanzuru Allah. Sai ai kafara ko a cikin gida. Wa yanzuru wa yanzuru Allah. Suna makirci kuma Allah zai yi musu da abin da Allah zai yi musu da barkan makirci a nan zai yi musu ko a lahira. In kun tashi a nan a bar musu a nan, in ku tashi a nan gurin ku gama da su a je lahira sannan su shiga wuta. Ya bi. Eh? Aikin da ke kan wato wallahi ni ina mamakin mutanen mu idan ne tsayi na kan mutanen mu sai ce wasu mutanen mu ko hausar da muke magana ne ba ta jin Hausa. Wallahi wata rana har tambayar kana nake ce ko dai wasu mutane ba sa jin Hausa ne, ni ban gane ba. To ka faɗa mutum magana da Hausa wanda ya kamata ya fahimce ta, ya ɗauki mataki a kai, sai bai fahimta ba bai ɗauki mataki ba. Allah gane da mu. Amma dai ina tabbatar muku cewa kiyayewa Allah zai kiyaye al'amura haka kawai sai an riƙe asbab ɗin. Inda akwai wanda Allah zai taimaka a gas ba sai yayi musiba da ita ce da na Maryamu. Ga ta mace ga namiji ba, ga ta da juna biyu ba lafiya ta kalau ba, ga naƙuda ta zo mata kaga ko ta shi ba ta iya ba. Amma Ubangiji bai ce zauna a nan ko yi addu'a dan dabino ya faɗo miki ba, ta yi hujji ilayki bi juz'in nakhl to saka ba alayki rufa manjaniya jijjiga itaciyar dabino in kin jijjiga sannan ƴaƴan su zubo in mutum jijjiga ba addu'a ce ba mace ce addu'a ba kuke nan shike nan sai wani ya zo kuma kawai ya addu'a, kawai yana zaune a gidansa ya addu'a, mai kuɗi ya riƙe kuɗinsa yana addu'a, mai ƙarfi ya riƙe ƙarfinsa yana addu'a, kowa mai mukami ba zai amfani da mukamin sa ba ana addu'a. Allah ganar da mu. Ya haƙuri, ina ga wanda dawa alƙawari kawai zan ansa. Malam kan dawa alƙawari da zuwa. Me kace? Shi ne wannan na farko na ina tunanin shi. Me kace?
Akan ne nake ji na tafsiri. A zo na magana magana cewa na taɓa yin wata magana a kai shi ne cewa kan bin ɗan bid'a sallah. Ka kawo ƴan bid'a na sahabbai da kuma ƴan bid'a waɗanda muke da su.
Ba dai ne ne ke nan ne.
Sai da gaskiya alaƙar da ke tsakanin ɗan bid'a mu na yanzu da na da akwai bambanci sosai.
Ne ne.
Bambanci ɗan bid'a mu na yanzu na farko gurin tauhidi akwai kurakurai ɗaya kenan.
Ko ba ba da ko ne.
Kamar waɗanda suke shan giya hakan nan.
Sai waɗanda ba a kai da wurin
Gaskiya ne bayyana ne ban sani ba.
kaga mun kamata ya take da shi amma kan ko da idan kawai da sun jiya kuke sa kan sunan bid'a, dan jiya ba dan bid'a ba ne, ba su ne ko. Amma kuskure idan to hindi zai sa ka masa suna dan bid'a. Kar ba ka karasa. In ko kana so mu tattauna su ko sai ba ka lokaci da zai mu tattauna ta dan ka fahimta.
Ya ba ka magana akwai wanda kuma akwai wani.
Shi ne.
Na biyu cewa to ɗan bid'a mu na yanzu ba su nutsuwa a cikin sallah.
Haka ne.
Nutsuwa cikin sallah. Haka ne sallan daidai da sauri da sauri. Kuma wani lokaci kafin ka kai goshin ka kafin ka ɗago ma ya taso ya sake koma. Sannan kuma gurin karatu.
To kaga wanda baya nutsuwa a cikin sallah za ka ci bin sallah ne dan shi kafiri ne ko kuma dan bai iya sallah ba? Saboda rashin banka saboda kafiri ne shi ko dan bai iya sallah ba? Dan bai iya ba. Shikenan sai ahli sunna ne in bai iya ba za ka bi shi ba. Sai ahli sunna ne in bai iya sallah ba za ka bi shi ba. Kaga kenan ba guda abu da saboda yanzu rashin iya sallah ne saboda ci gaba.
Na biyu kuma wurin karatu. Kuma malamai sun ce wajibi ne mutum ya karanta Qur'ani da tajwidi.
Eh, wanda ina tare da amma wajen fatiha ba wurin sauran wurare ba. Malamai suka ce wajibi ya karanta Qur'ani da tajwidi, ya gani da tajwidi.
Abin da ke da muhimmanci a cikin makarin huruf da sifatul huruf, in zai fitar da ainihin daidai, fitar da sa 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 da sauransu daidai, shi kenan, ko baya yin maddi, ni aure na ya biya tajwidi. Wannan sauran ado ne, ka fahimta? To wannan ko sai Ahlus sunna ne da shi kuma ba za ka bi shi ba. Kaga da magana sunna ba da bid'a kenan. Dukkan bilawi Ahlus sunna ne da tajwidi. Wallahi akwai Ahlus sunna da na san Ahlus sunna ne ba na bin sallah, tajwidi da Ahlus sunna ne, amma idan na sallah ban ne karatu sai in kai masa, amma musulmi ne dan uwana, ina bin sa a cikin zuciya da musulmi ne, amma bai iya karatun sallah ba. To kaga nan sababin ba shi ne bid'ar ko sunna ba, shi ne mai rashin iya karatu. In za ka kwantar da hankali a za ka fahimta, amma in ka tuna wa abu da shi ne ba za ka taɓa fahimta ba. Wallahi shi ne kawai. Ai ko kuwa ko ya ka kamar da dubi ko. Assalamu alaikum. السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 25 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma su ne yammaci na nune wata na shida ga watan shida shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 109. Kuma idan ba manta ba, har yanzu na cikin babin jihadi. Jiya mun tsaya ne akan hadisin Sakhar ibn al-Aila. Hadisin Sakhar ibn al-Aila ya ce anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: inna al-qawma idha aslamu ahrazu dima'ahum wa amwalahum. Akhrajahu Abu Dawud wa rijaluhu muwaffaqun. In hadisin da muka tsaya kansa, wanda manzo Allah ke cewa innal qauma idza aslamu, mutane idan sun shiga musulunci, ahrazu dima'ahum wa amwalahum, to sun katangance dukiyoyinsu da kuma jinanansu, ba shi halatta zubar da jininsu, ba shi halatta riba ce dukiyoyinsu. Akhrajahu Abu Dawud wa rijaluhu muwaffaqun. Imam Abu Dawud ya rawaito shi, kuma mazajen hadisin muwaffaqun, haka hadisi ne sahihi. Domin akwai hadisin da ya kama da shi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah ila akhir hadith. Wato ya kama da wannan hadisi. A can ƙarshe da ke sai za fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Akwai shehu da al-Imam Sanani ya wannan hadisi cikin Subul Salam, wannan sai dan karanto mana kadan mu ji. Yace wa fil hadisi dalilun ala anna man aslama min al-kuffar haruma damuhu wa maluhu. Wannan hadisi shine hujja babba bisa cewa dukkan wanda ya shiga musulunci cikin kafirai, ko da irin kafirin da kuke yaƙar su ne, to jininsa ya haramta, haka kuma dukiyarsa ta haramta, tunda ya riga ya shiga cikin addinin musulunci. Walil ulama'i tafsilun fi zalik, idan malamai suna da bayanai da suke yi kulla kulla game da haka. Qalu, suka ce man aslama taw'an min duni qitalin malaka malahu wa ardahu. Dukkan mutumin da ya shiga musulunci bisa ga zaɓinsa, ba yaƙarsa aka yi ba, kafin a kai ga yaƙarsa ya riga ya shiga musulunci, to irin wannan mutum malaka malahu wa ardahu, zai ci gaba da mallakar dukiyarsa, zai ci gaba da mallakar ƙasarsa ta noma da yake nomawa da gonakinsa da lambunansa da su ba mallakarsa, wanda shi ya zaɓi musulunci tun kafin a kai ga yaƙarsa. Kun gane ku? Wa zalika ka ardul Yaman, malai yake kamar mutanen ƙasar Yaman sun shiga musulunci kafin a je a yaƙe su.
Kuma aka bar musu dukiyoyin su, ba a ji ba daga sahabbai wanda ya ba da fatawa ko ya aikata a aikace cewa a ƙwace dukiyoyin su ko wani abu makamancin haka. Wa in aslamu ba'da al-qital fal islam qad asama dima'ahum. Amma idan ba su riga sun shiga musulunci ba sai bayan an kai musu hari, sun ga an zagaye garin ko ma an fara faɗa an kashe waɗansu, sai sauran suka fita kalmar shahada. Kun ga wannan sun kawo wanda waɗancan na farko. To waɗanda suka musulunta cikin irin wannan hali, fal islamu qad asama dima'ahum, musulunci ya riga ya katangance jinin su daga furta kalmar shahada, bai halatta da su gaba da yaƙar ballan sana ce za a kashe su. Ha kuma ba shi halatta a burga musu igiya a ɗaure a matsayin bayi a riba ce su, tunda sun riga sun shiga musulunci. Wa amma amwaluhum, amma dukiyoyin su fa, menene hukuncin dukiyoyin su? Kuma ne ke fal manqulu ganima wa ghayrul manqulu shay'un. Duk wanda za a iya ɗauka daga wannan garin da suke zuwa wani gari, to ta zama ganima, za a riba ce dukiyoyin sa a matsayin ganima. Amma duk wanda ba a iya ɗaukar ta, dole sai dai a barta a wajen, to ita kuma ta zama dukiya ta alfai'u. Ka kamar kudade da ke wurin su, kamar shanu, kamar tumaki, kamar awaki, kamar jakai, kamar dawaki da alfadarai, duka waɗannan amwal ne manqula, dukiya ce za a iya ɗaukaka daga wani gari zuwa wani gari, daga wani sashi zuwa wani sashi. To irin waɗannan duk za a karɓa ne a matsayin ganima, tun da ba su riga sun musulunta ba har sai bayan da aka fara yaƙar. To amma abin da ba a iya ɗauke shi daga garin, kamar gonaki kenan da lambuna, to wannan ba za a ɗauke shi a matsayin ganima ba, sai dai a mayar da shi alfai'u. Da ma fai'u ko za a raba ma ya kashi. Ubangiji ta Allah ya tabbata waɗanda ake ba fai'u kamar da muka karanta jiya, wato ayar da ke cikin suratul Hashr. An gane ko? Da haka sai ce sun maktalafa ulama fi hadhihi al-ard. To sai kuma ƙasar wadda aka yi, wadda ta samu kanta cikin wannan yanayi, sai allati sarat shay'an lil muslimin, wadda ta zama fai'u ga musulmai, malamai sun saɓani game da ita ala aqwalin, a bisa ga zantuka daban-daban. Al-awwal, zance na farko, li Malik, wanda Imam Malik ibn Anas ya tafi akai, wa nasara Ibn al-Qayyim, kuma Ibn al-Qayyim ya goyi bayansa, annaha takunu waqfan yuqsamu kharajuha fi masalih al-muslimin wa arzaq al-muqatila wa bina' al-qanatir wal masajid wa ghayr dhalika min subul al-khayr. Zance na farko wanda Imam Malik ya tafi akai kuma Imam Ibn al-Qayyim ya goyi bayansa, wannan dukiya da aka ce ta zama fai'u, waɗannan gonaki da aka ce sun zama fai'u, wato gwamnatin musulunci ce za ta riƙe su a matsayin wakafi, za a riƙe su a matsayin dukiya ta wakafi. Yuqsamu kharajuha fi masalih muslimin, duk abin da aka noma a gonar, sawa'un za a ci ne haka, za a sayar da shi yadda shugaba ke ganin shi zama maslaha ga musulmi, abin da duk wannan aka ribata a waɗannan gonaki za a raba shi ne fi masalihul muslimin, cikin dukkan wani aiki na musulmi gaba ɗayan su a matsayin su na musulmi, ba a ware wani mutum ɗaya daga cikin su ba. Wa arzaqul muqatila, kuma ya halatta a ɗauki albashi na sojojin yaƙi a ciki. Ko da kan gudun sojojin yaƙi akan ba su ɗan wani abin kashewa cikin gwamnatin musulunci, abin da sai abinci su bari ga iyalansu, abin da za su ƙara ƙaimin mukami, abin da za su ciyar da dawakansu da sauransu. To za a ɗauka daga cikin wannan gona. Wa bina'il qanatir, da gina gadoji don gada daga wannan gaci zuwa wannan gaci, kila ba za a iya wucewa cikin teku sai a gina gada. Da irin waɗannan kuɗaɗe za a yi don a sami saduwa da juna tsakanin sasanni na ƙasa ko ta daula ta addinin musulunci, ta yadda fadamu da kogi ba zai hana zirga-zirgar mutane don bukatunsu na rayuwa ko kasuwanci ko sada zumunci ba. Kun gane wannan da kyau? Wal masajid, kuma a gina masallatai da buƙatar hakan ta kama, wa ghairu zalika min subul alkhair, da wani haka cikin ayyuka na alkhairi, kamar ɗaukar nauyin masu wa'azi a tura wuraren da ake buƙatar masu wa'azi, ko ɗaukar nauyin malamai a tura zuwa inda ake buƙatar malamai. Mutane sun musulunta, ba wani zai karanta da su Fatiha da za su yi sallah ko an yi da wani hadisi. Cikin irin waɗannan kuɗaɗe sai a ɗauki nauyin irin waɗannan mutane su je su zauna can dindindin, ko su zauna can tsawon watannin da ake ganin maslaha ta zartar da haka. إلا أن يرى الإمام في وقت من الأوقات أن المصلحة في قسمتها كان له ذلك. فأما إذا الإمام ko shugaba ya ga cewa ba haka ya kamata a yi ba, kamata ya a kasarta ta Irin yadda bayanin can ya zo a cikin suratul Hashr, cikin faɗin Allah ta'ala: ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi wa lirrasul wa lil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Idan imam ya ga kasafta wannan dukiyar, abin da ƙasar take kawowa na amfanin gona, za a sayar da shi, ko a yadda yake bayan an riba shi, za a kasafta shi ne ga waɗannan ajujuwa na mutane kamar yadda sura ta bayani. In ya ga haka shi ya dacewa ɗauke ya haka. Wato kun ga nan gurin, idan kun fahimci maganar Imam Malik, ma'ana yana ganin al'amru lil imam, imam shi za a bai wa dama ya zaɓi. In ya ga dama ya kasanta irin yadda aya ta yi bayani a kan, in ya ga dama kuma ya ɗauki shi a tsarin da aka lissafa a nan gurin a baya. Ina fatan kun fahimta. Dukkan wanda ya halatta. Wannan shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas, kuma Ibn Qayyim ya goyi bayan sa kanka. Ina wani ya zo ce, to ai idan muka ce za mu kasafta abin da ƙasar ke kawowa wajen albashin sojoji, wajen gina gadaje, wajen gina masallatai, wajen waɗansu ayyuka na alkhairi na da'awa, duk wannan lissafin ku bai zo ba cikin waccan aya, wadda waccan aya nassi ce cewa ga waɗanda za a ba: falillahi wa lirrasuli wa lil qurba, dhil qurba kuma ya ahlul bayt, wal yatama marayu, wal masakin talakawa, wa bil sabil matafiya, kai la yakunu duratan bainal aghniya minkum ila akhirih. To yaya za ku kaucewa, yaya aka Imam Malik ibn Anas ya kaucewa nassin kan da ke cikin suratul Hashr, wanda take madaniya ce ba a shafi hukuncin ta ba, zuwa wani abu daban wanda ayar ba ta yi bayani a kai ba? To kar mutum ya yi irin wannan gaggawa din ba tare da ya san hanzarin Imam Malik ibn Anas ba. Hadisi za mu zo a gaba wanda a cikin su ne ya fahimci haka, da kuma wasu hadisan a nan wanda malam bai ambace su ba. Wato da sai ya rushe wancan ne gaba ɗaya ya kawo wannan, sai a ce ya rushe abin da aya ta ce ya gina wani. A cewa ya halatta liman yayi wancan, ya halatta liman yayi wannan, ya duba ya gani ta hanyar ijtihadin sa da hangen sa me yake ganin ya zama maslaha ga al'ummar musulmi, sai ya zartar. Kun gane wannan ne? قال ابن القيم يقول وبه قال جمهور العلماء. Da wannan zance da Imam Malik ya faɗa ne mafiya yawancin malamai suka faɗa, su ma a haka suka tafi. Wa kanat alaihi siratul khulafa'ir rashidin, akan haka tarihin sahabban manzon Allah, halifofin da masu shirya suka tafi. Wa naza fi zalika Bilal wa ashabuhu. Bilal da waɗansu da suka goyi bayan ra'ayinsa su sun ce ba haka za a yi ba. Wa qalu li Umar, suka ce da Umar bin Khattab: iqsim al-ard allati fatahuha fi Sham. Waccan kasa, wancan gari da sahabbai suka buɗe a ƙasar Sham, ka raba ka ba kowa nashi. Wato su suna ganin gonaki ma idan an ƙwace a hannun kafirai hukuncin hukuncin ne, hukuncin hukuncin ne ma. Amma sun jumhurin sahabbai ko kuma suna ganin cewa waɗancan gonaki hukuncin hukuncin ne, hukuncin alfai. Wato kun gane sabanin ko? Da haka su Bilal abin da suka ce kenan, ka raba mutane kowa ya samu kasansa. Wa qalu lahu, suka ce da shi: khudh khumsaha waqsimha, ɗauki abin da yake shine khumsi. Wato sun tafi akan faɗin Allah ta'ala: wa lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Wannan khumus din wanda ake bayar manzon Allah da yanzu da baya nan, waye za a ba madadin manzon Allah? Imam amir shi za a bayar. Da haka suka ce karɓar khumsi, sauran karbawa mutane. Fa qala Umar, sai Umar ya ce: hada ghairul mali, ya ce wannan ba daidai yake da dukiya da kuke riba cewa ba matsayin gani ba, wannan kai ne. Dan haka ba zan tafi akan wannan fahimtar ta ku ba. Walakin ahdithuhu fai'an yajri alaikum wa alal muslimina. Yace dukkan gonaki da na ƙwace a hannun kafirai a matsayin yaki, wannan zan riƙe shi ne a matsayin fai'u. Alkhairin da za a rinka nomawa a kowace shekara za a ba ku da sauran musulmai. Ma'ana ko da kuka je yaƙin da ma wanda bai je yaƙin ba duk yana da rabuwa gwargwadon yadda maslaha ta zarta. ثم وافق سائر الصحابة عمر رضي الله عنه. ما ليس sannan sauran sahabbai suka goyi bayan Umar akan wannan fatawa ta. Wa kadhalika jara fi futuh Misr wa ard al-Iraq wa ard Faris wa sa'ir al-bilad allati fatahuha unwatan. Haka aikin sahabbai ya tafi kan dukkan waɗansu ƙasashe da aka buɗe, kamar ƙasar Misra da yankin Iraki da ƙasar Farisa, ƙasar Fati kenan, da sauran dukkan waɗansu garuruka allati fatahuha unwa, wanda suka buɗe su da ƙarfin tsiya, ba wai sulhu aka yi ba. Ta hanyar rinjaye suka rinjaye masu garin suka buɗe, to ƙasar garin ana ɗaukan gonakin sa a matsayin sai gaba ɗaya.
Falam yuqsam minha al-khulafa ko falam yaqsim minha al-khulafa ar-rashidun qaryatan wahida. Ba a taɓa jiba khulafa ar-rashidun guda hudun nan wani ya raba gonakin wata alƙarya ɗaya da aka ci ta da yaki. Kuma qala, sannan ya ce shi Ibn Qayyim, wa wafaqahu ala zalika jumhur al-a'imma, da yawa daga cikin manyan manyan malamai sun goyi bayan fatawan Umar, wa in ikhtalafu fi kayfiyati baqa'iha bila qisma, ko da yake duk da cewa sun yadda fai'u ne ba ganima ce da za a raba mayaka ba, to amma sun yi saɓani wajen ƙyale ta a matsayin fai'u din bila qisma ba tare da an raba ba. فظاهر مذهب الإمام أحمد وأكثر نصوصه على أن الإمام مخير فيها تخيير مصلحة لا تخيير شهوة. Yace ko da Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, shi a zahirin mazhabarsa wanda galibin nassoshi da aka rawaito daga gare shi abin da suka nuna waɗannan gonaki da aka ƙwace a mutanen da aka ce da yaki, limami amir na musulmai ana ba shi zaɓi ne, amma zaɓi na maslaha ba zaɓi na sha'awar kansa ba. Da aka ce an ba shi zaɓi ba ta aka yi duba ya ga mai masa lafiya ne yayi ba cikin biyu, a'a, ta aka yi duba ya ga menene zai ba maslaha ga al'ummar musulmi, ba maslaha su zai kalla ba, maslahar musulunci zai kalla. Ko da abin ba ke masa lafiya rai ba, amma maslaha ta nuna kaza ya kamata a yi sosai yi cikin ababen da muka lissafa, ko dai kashi na farko ko kashi na biyu. Kun gane? Fa in kana al-aslah lil muslimin qismatuha qasamaha, in ya zanto a rabawa musulmi shi ya zama maslaha sai ya raba. Wa in kana al-aslah an yaqifaha ala al-muslimin waqafaha alaihim, idan ya kasance a ƙyale ta a matsayin wakafin shi fi dacewa sai a ƙyale ta a matsayin wakafi. Wa in kana al-aslah qismatu al-ba'd wa waqfu al-ba'd fa'alahu, ya ce idan ko abin da yafi dacewa a hangen liman shine wani sashi na gonakin a raba, wani sashi kuma a barta a matsayin wakafin shi, to sai yayi haka din. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa'ala al-aqsam al-thalatha, ya aikata kowane ɗaya cikin al'amuran nan guda uku. Fa innahu qasama ard Quraiza, gonakin kabila na Bani Quraiza da aka kore su, manzon Allah ya karkasa ta ga sauran musulmi. Wa Nadir, ha gonakin Bani Nadir, wa taraka qismata Makka. Nan gurin gaskiya ba za mu kula ba cewa gonakin Bani Nadir haka manzon Allah idan gashi wannan an ce ya ke kuntu manzon Allah ne. Kun fahimta da kyau? Wa taraka qismata Makka, amma bai raba gonakin Makka ba ko gidajen Makka da aka ci mutanen Makka da yake a fatawa Makka ba tiya waɗannan wuraren an raba su ya zama ga kai ko musulmi ba. Wa qasama ba'd Khaybar wa taraka ba'daha lima yuridu min masalih al-muslimin. Amma kasan Khaybar da aka ci da yake a shekara na bakwai, rabin ta sai ya raba wa mayaka, rabin ta kuma sai ya rasa a matsayin lokaci. Har ma aka bar wani tafi a hannun Yahudawa da suna nomawa ana ba su wani abu a ciki, kuma duk abin da gwamnati ta kawo ko gonakin suka kawo ana turawa a cikin aljihu ko asusun addinin musulunci don yin ayyuka na yau da gobe. Ina fatan kuna fahimtar da to na so in karanto mana wannan magana don gaskiya magana ce mai kyau ƙwarai. Imam Qur'ani ya rairo wani lokacin maganganun Ibn Qayyim. Duk zancen da ba wannan ne ba wannan inganci ba. Da haka ba wanda zai faɗa gaba cewa Hadawiyya da Imam Abu Hanifa sun ce kaza kaza ba ma za mu ɓata lokaci akan su ba, don wannan shine wanda ya fi tafiya akan zahirin nas. Kun gane da kyau? وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال في أسارى بدر: لو كان المطعم بن عدي حيا ثم كلمني في هؤلاء المثنى لتركتهم له. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال في أسارى بدر، من قال الله يا فدا dangane da abin da ya shafi fursunonin yaƙi da aka kama a filin Badar. Yace ne law kana al-Mut'im ibn Adi hayyan, da a ce Mut'im ibn Adi yana da rai, thumma kallamani fi haula, sannan ya zo yayi mun magana cikin lamarin waɗannan annutna, waɗannan butan, waɗannan dattin, yana nufin kafirai da aka kama wajen yaƙi kenan. Da Mut'im bin Adi yana da rai yayi mun magana game da su, la taraktuhum lahu, to da na bar musulmi yaki da aka saba da Qurayshawa ba kafirai ba. Sai manzon Allah ke magana da Mut'im ibn Adi yana da rai, sai ya zo yayi magana cewa manzon Allah ina neman ceto, ina neman belin su, ina neman alfarma a ƙyale su a ba su yanci kyauta ba sai sun fanci kansu ba. Yake da hakan ya faru ni da na ba shi. Mut'im ibn Adi Shine mutumin da lokacin da Makka ta yi zafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar Makka ya tafi Ta'if. Ya je Ta'if aka tara yan daba marasa mutunci suka jijjige shi. Ya fito daga Ta'if ko bai san garin da za shi ba. Yana tunanin yaya zai koma, a wani hali zai shiga Makka. Mut'im ibn Adi bai san musulunta ba, amma duk da haka a wannan lokaci ya tashi ya tsaya ya zare takobinsa, yana da in zara sai ya guda huɗu, ya ce su zare takobinsa, ya ce manzon Allah zai shiga Makka dole a yau ƙarƙashin kulawa ta, ko an ji ko an so. Haka yake da maka kowa yana gudu, duk wanda ya fito wani mara kunya ya shigo ya ga mutum ibn Adi cikin su da kayan faɗa ga yayan su zarata an riga an san kuma dangin gidan su suna da yawa, sauran sa ba za su iya zuwa da su ba. A ƙarƙashin kulawar sa manzon Allah ya shiga cikin garin Makka. Shine sai manzon Allah ke nuna cewa da a ce yau yana da rai ga kuma sa da Qurayshawa zai bi su ba sai ya zo ne alfarma da na bai. Ina fata an fahimta. Ma'ana sai malamai suka ɗauka ƙarƙashin wannan cewa ko da mutum kafiri ne idan ya yi abu na kirki ana faɗan wannan ɓangaren na kirki, kuma ya halatta a saka masa a duniyance duk da cewa lahira ba da wani nasibi. Kun bai gina da kyau? Sai kenan na biyu kuma sai wannan ke ba mu hukuncin da yake da alaƙa da babin jihadi, shine a je fursunonin yaƙi na kafirai idan an kama su, a jiya mun ce ana iya yi musu ɗaya daga cikin al'amura guda nawa? Guda huɗu. Ko dai a farkashe su idan mutum ya ga haka shi ya fi dacewa, ko a riƙe su a matsayin bayi idan imam ya ga haka shi ya fi dacewa, ko a ce su fanshi kansu da dukiya idan liman ya ga haka shi ya fi dacewa, ko a ba su yanci kyauta a ce ku tafi fa imma man nan ba'du wa imma fida'an hatta taza al-harba, ko wani ɗaya daga cikin aka yi musu yayi. To wannan hadisin abin da yake karawa akan wancan shine babu yancin da za a yi kyauta ya halatta in wani ya roƙi alfarma kuma yana da mutunci kuma ga akwai maslaha, ko da ba a yi nufin ba da yancin za a ba su saboda wannan da ya roƙi alfarma. Tunda manzo Allah na cewa inda a ce Mut'im ibn Adi yana da rai sannan kallama ne sai ya wala in nafsi yanzu mun magana game da wannan Musa yake da na da taraktuhum lahu da na ƙyale su saboda wato sai wannan ya nuna a ce wani lokaci ko da imam bai ne bai wa mutane baiwa ta yanci ba sai wani ya roƙa musu alfarma in akwai maslahar da'awa wato ya halatta ne ya an buƙatar wannan in akwai maslahar ta da'awa. To wannan shine babban abin da wato wani shi ya fi alaƙa da babin da muke ciki. Malam yayi nan da kasa ya ce mukafa'atan lahu ala yadin kanat lahu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗi haka ne dan ya sakan ya masa wani abin da ya taɓa masa jima na alkhairi. Wa zalika annahu lamma raja'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-Ta'if, yayin da manzon Allah ya dawo daga Ta'if ba'da du'a'ihi ila al-Islam, bayan ya kira su zuwa ga musulunci, hina kharaja ilaihim ma'a maulahu Zaid ibn Haritha, wato yayin da ya fita garin su zuwa wajen su sai da bawansa Zaid bin Haritha lamma shadda alaihi Abu Quraysh, yayin da wato cutarwar da Quraisha suke masa ta masa yawa ba da mauti annabi Abu Talib, bayan mutuwar babban Abu Talib wa zawjihi Khadija da matarsa Khadija, lam yastati an yadkhula Makka. Lokacin da manzo Allah ya dawo daga Ta'if bai sami dukkan shiga Makka ba, ba da ma nalahu min azab ahli Ta'if, bayan abin da ya same shi na cutarwa da musgunawar mutanen Ta'if, illa fi jiwar Mut'im ibn Adi, sai da Mut'im ibn Adi ya ba su kariya da tsaro sannan shiga Makka. Ta taƙaice abin da na faɗa muku shine nan gurin na wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ne ya rawaito. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه آتينا في مثل وعن سعيد الخدري وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أصبنا سبايا يوم أوطاس لهن أزواج فتحرجوا، فأنزل الله تعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. أخرجه مسلم. وانا حديث عن كربلاء أبو سعيد الخدري الله قال يا ya ce asabna sabaya yawma auta, mun samu fursunonin yaki mata, shine sabaya fursunonin yaki mata yi yawma auta a ranar da aka yi yaƙin Auta. To nan Auta wadin fi diyari Hawazin, wani magudanar ruwa ne ko fili da ke tsakanin dutse da dutse a can garin kabilar Hawazin, karubin min Ta'if, kusa da garin Ta'if. Wato bayan an yi fitar Makka da aka tafi can wajen yaƙin Hunain kenan. To an bi Hawazin, wajen wannan Hawazin din wanda aka karkace kafirai sai aka samu cikin fursunonin yaƙi dan akwai mata.
Kuna fahimtar da kyau? Lahunna azwajun, wanda suna da mazajen. To da aka zo aka rubuta samu kan fursunonin yaƙi, sai aka yi kasafin su ga sahabbai. Fataharraju, sai sahabbai suka rinka jin kunci cewa yaya wannan mace tana da mijinta a can garin su, yanzu an ci su da yaƙi ne ta zama cikin bayi, aka sa ta cikin rabona, shi ya halatta yi sadaka da ita kuwa? Sai suka samu haram kuncin zuci, wato wani kaikayi a zuciyarsu, ya halatta ku san ku bai halatta ba. Wannan kuncin da suka samu na zuci na rashin takar waɗannan mata, fa anzala Allah ta'ala, sai Allah ya saukar da wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Wato al muhsanatu minan nisa haka ne kan abin da yake baya cikin faɗin Allah ta'ala hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wal ila akhir. An gane ku? An haramta muku iyayenku mata, an haramta muku ƴaƴanku, an haramta muku kannanku, an haramta muku kaza da kaza da kaza, har wal muhsanatu minan nisa'i. Haka an haramta muku dukkan wata mace mai aure, haramun ne gare ku irin yadda waɗancan na baya suke haramun gare ku. Minan nisa'i cikin mata illa ma malakat aymanukum, sai abin da hannunku da mai mallaka a wurin yaki. Wannan ko suna da aure menene halal ne su. Wato kun ga istisna'i ne daga ne haram, illa ma malakat aymanukum, sai abin da damar ku mallaka na koyi, wannan kan halal ne gare. Akhrajahu Muslim bi sunnah. Wannan abin da wannan hadisi ke nuna wanda yake da alaka da babin jihadi, a ce idan kuka yaki kafirai kuka ci su da yaki har suka zama bayi, ma'ana matansu a iya kasafta su a matsayin ganima, irin yadda ake raba dukiya a matsayin ganima. Haka kuma mazajen in imam ya ga cewa ya kasafta su a matsayin ganima, duk su yi bauta su yi dukiya. Kuma duk wanda ta faɗa hannunsa ya halatta ya kusance ta. In ma tana da miji na aure na da kuma aka kamo su tare a wajen yaƙin, yanzu kama su shiga hannun sojojin musulunci ya kusa aure. Ba fatan kun fahimta. Da zaran an raba su, ta fito a rabon wancan, ta fito a rabon wancan, ba magana tana da miji, ma'ana auren musulunci ya kafa baya da alfarma a wurin musulunci a wannan lokaci. Kun gane ko? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سرية وأنا فيهم قبل نجد، فغنموا إبلا كثيرة، فكانت سهمانهم 12 بعيرا ومثلوا بعيرا بعيرا، متفق عليه. وانا حديث عن كثير عبد الله بن عمر الله سبحانه وتعالى yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wata sariya rundunar yaƙin da manzon Allah baya, ko rundunar yaki karama wadda aka cire ita daga cikin babbar rundunar yaki aka tura ta wani wuri, kamar yadda muke bayani tun darussa baya. Manzon Allah ya tura da wata karamar runduna wa ana fihi, ni ina ciki, in ji Abdullahi da Umar, sai bana nabi can wajen garin Makka, wato kudancin Makka ke da kudancin Madina ke, wato can wajen birnin Riyadh. Fa ganimu iblan kathira, sai suka ribato raƙuma da yawa a wajen yaki din. Fa kanat sulmanuhum 12 ba'ira, sai ya kasance rabon da aka ba kowane ɗaya daga cikin su wato raƙumi 12, wa nusilu ba'iran ba'iran, sannan kuma aka kara musu raƙumi daidai nasu na musamman. Ina fatan fahimta. Ma'ana karamar runduna ce ta tashi daga cikin babbar runduna, ko kuma ta kai hari da farmaki, da ta kai hari da farmaki sai ta ribato kayan ganima. Wannan ganimar da ta ribato ita kadai za a raba ko hada babbar runduna? Hada babbar runduna, tunda daga ciki suka tafi, domin in sun samu matsala sai za su dawo nan, za su dawo. Kwarin gwiwar da suke gina su yaƙi duk menene ba sai ɗan uwanmu na baya ba, inda bayan mu ɗan ne za su samu ƙarfin hali. Da haka idan aka zo za a raba gaba ɗaya ne. To amma tun da sun yi wani aiki na su suka je suka tafi, bayan an raba raƙumi 12 biyu, sai kuma aka ware musu raƙumi ɗaya ɗaya ƙari a kan ne 12 ɗin su da suke tarayya da sauran mutane. Wato kun ga wannan yana da kyau sojojin musulunci suka fahimci wannan a matsayin ladabin yaƙi ko hukunce hukunce da ake yi idan ana jihadin musulunci. Wanda sai dai mu ta karanta wa tarihi. Wannan jihadin an gane ku? Ma'ana abin da kai shine a ce mun karanta wannan ba mu gaishe a aikata ba.
Yadda muke aikata hukunce hukuncen alwala mu gansa aikace, hukunce hukuncen sallah a aikace, aikin haji, azumi a aikace, sauransu. Allah kawo ranar da za a ga wannan aikace, domin farfadowar jihadi shi ne zai tabbatar da ƙarfin musulmi. In babu jihadi musulmi sun mutu sun gama yawo. An gane ko? Ko musamman ba wani lokaci da musulman Najeriya suke buƙatar a faɗakar da su jihadi musamman da wannan lokacin da yake. Kun san saboda ne? Kila abin da na hango waɗansu za su hango tare da ni. Yanzu siyasa ko ake ciki. Obasanjo yana son sai ya yi tazarci. Kuma idan har Obasanjo ya yi tazarci, Allah kiyaye. In har tsautsayi ya sa Obasanjo ya yi tazarci, to mun gama yawo. Wallahi mun gama yawo. Da mu da sarakunan mu da ƴan siyasa mu da malaman mu mun gama yawo. Dan a wannan lokacin ba ya da wata buƙata na sake zaɓen su karo na uku, dan ya san za a yi karo na uku. Duk abin da ya yi mana yanzu na cin mutunci ko mun tafi ne. Digon ɗan baya yi sauran rubutun da wasali yana gaba in ya koma za a ga ya wuri. Kuma arna sun riga sun yi ajanda akan cewa sai ya koma ko tafiya. An gane da kyau? Kun ga a lokacin nan za a iya zuwa a yi duk yar da ya ce an sauke shari'a. Za a iya shiga cikin rikici a ƙasar. Ƙasar na iya rabuwa, wala Allah biyu ko sama da biyu. Duk a sakamakon wannan. Soja na iya yin juyin mulki. Idan soja suka yi juyin mulki nan da shekara 20, in soja ya su dawo su yi mulki a ƙasar nan ba, ban da mu za a yi shugabanci. Dan dukkan wani sojan mu na arziki ya riga an musu kaɗan kayan kaɗan ne. Babu da kowa yanzu a ciki, za a dama ne babu. To kaga a nan gurin ko dai mu zura ido muna gani a rinka kama mu ana wankawa, ana ɗaurewa, ana kashewa, ana bugewa, ko kuma shi kenan mu yi jihadi yadda ake a Afghanistan da Palestine da sauran wurare mu ma mu yi a shiga haka. Cikin biyu dole ne a yi ɗaya. Waɗanda suka yarda da rayuwa ta kaskanci sai su yi kaskanci. Waɗanda suka yarda da rayuwa ta karamci kawai sai su koma jihadi. Domin zalunci da ake yi da innan in ba gyarawa aka yi ba, to irin sa ne ke nuna wato ainihin wutar jihadi a cikin zukatan bayan Allah mu gane. Da cewa ba su da wani solution kuma yanzu. Domin mun ce kaza a ga constitution an bi shi an yi mana zalunci, mun ce a bi demokarasi an bi demokarasi an yi mana zalunci, an bi tsarin nasu, tsarin nasu ya ce kaza kuma an ki. Dan gidan Allah ina son ya kamata a kuma da maganar jihadi. Aiki na gaba, wallahi aiki na gaba sosai da sosai. Ba wanda ya san me zai zo nan da shekara 2 kasan nan. Dan haka mazaje na gari sun riga sun fara kiwo, ba su rufe suke ba, shi ne suke suna motsa jiki, suna duk abin da ya kamata, suna tarbiyyantar kawunan. Waɗanda kuma dama za a tafiyar da su don sauran su yau su kuma suna nan. Dole ne waɗansu da cikin mutum sun tafi kuma a banza su, saboda su ne su fahimci addini ba, ko za ka so a fahimta. Kuma idan har ma suka zo ba za su gane su. Waɗanda kuma Allah ya nufin su zama shahidai za su zama, waɗanda kuma za su yi rai daga baya su baya musulunci kuma za su. Amma dole ne babu da ne. Ba daɗi magana, amma haka za ku ji, da kuka iya. وعنه رضي الله عنه قال: قسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم خيبر للفرس سهمين وللراجل سهما، متفق عليه، واللفظ للبخاري. حديث أن كربو دجا عبد الله بن عمر الله سبحانه وتعالى gare shi ya ce a ranar da aka yaƙin Khaibar manzon Allah ya raba ganima ga wanda yake da doki sai a ba shi rabo biyu, ga wanda yake kasa sai a ba shi rabo ɗaya. Lil farasi samaini, wato dokin rabo biyu, walil rajul saman, mazaunin mai tafiya a kasa kuma rabo ɗaya. Wato abin da ake yi a wajen rabo a wajen ganima kenan an raba ganima, wanda ya tafi yaki a kasa in an tashi rabo ɗaya za a ba shi, wanda yake rabo sai a ba shi rabo uku, na shi ɗaya na dokin kuma biyu. Idan an zo wajen ganima sai a ɗauki rabo uku sai a ba shi, duk wanda ya tafi a kasa kuma rabo ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wallahu Bukhari, lafazin Bukhari. Wa li Abi Dawud, ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud, ashama li rajulin wa li farasihi thalathata ashum. Manzon Allah ya raba da mutum da dokinsa kaso uku, Sahamaini li farasihi wa sahaman lahu. Rabo biyu na dokinsa, na mai dokin kuma ɗaya, ka gani uku kenan. Da wani hadisi kamar sharhin wancan. وعن معن بن يزيد قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا نفل إلا بعد الخمس. رواه أحمد وأبو داود وصححه الطحاوي. Wannan hadisi an karɓo daga Ma'an ibn Yazid, yake na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: la nafala illa ba'da al-khums. Ba a yin nafalu daki akan rabon da ya kamata a sojan yake samu na ganima illa ba'da al-khums, sai an cire khumsi. Wato wannan yana ƙara bayani ko sun ma'ana babbar runduna ta tura ƙaramin runduna sai ta samu ganima. Mun ce ko masu rundunar nan ƙarama za a yi musu ne, za a yi musu ƙari da kuɗin da Umar ya gani sai ɗaya zai ba su biyu biyu da su can gani zama da Allah ba da to sannan kuma sai su zo sai a raba ne, sai a raba sauran ganima da su duka. To amma kar ku rubuta a cikin ganima ko kudu fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lil qurba la kana masakin bil sabil ila akhirih. To shi ne tunda ba a raba ganima da ka'ida ta je ga sojojin yaƙi sai an cire wannan kulku. To shi ma annabi ƙari da za a yi a kan rabon ganima da ya kamata ka samu, za a yi shi ne kafin a cire kumusi ko bayan an cire kumusi? Shi ne wannan hadisi ke la nafala illa ba da kumusi, sai an cire kumusi. Ba lillahi wa lirrasuli wa lil qurba wal yatama wal masakin wal sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. Haka za ku yi. To sauran kashi hudun fa, idan akwai waɗanda shugaba ke gani ya kamata ya musu ƙari akan ganima, to sai ya ɗan babba su nasu, sauran kuma sai a raba sauran da su gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Sun samu ƙari akan nasu duka. Wannan dai an yi su bayan ne babu khums. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu at-Tahawi. وعن حبيب بن مسلمة رضي الله عنه قال: شهدت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نفل الربع في البدعة والثلث في الرجعة. رواه أبو داود وصححه ابن الجارود وابن حبان والحاكم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ينفل بعض من يبعث من السرايا لأنفسهم خاصة سوى قسمة عامة الجيش. متفق عليه. حديث حبيب ابن مسلمة الله تعالى يدعى غريشي ya ce: shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, nafala rubu'a fil bad'a, ya yi ƙarin 1/4 fil bad'ati a karan fari da za a fita, wa sulusa, ya kuma yi ƙarin 1/3 fil raj'ati wajen dawowa. To me yake nufi da wannan? Malamai sun yi zantuka da yawa wajen sharhin hadisi, amma zantar da shi ya fi kusa ga lafazin hadisin a fahimta ta shi ne zancen da yake cewa babbar runduna ce ta fita yaki, a kan hanyar ta tafiya sai ta tsaya sai sansani, sai karamar runduna ta kuma daga jikinta sai ta je ta kai hari, sai ta samo ganima, sai ta dawo. To tun da wajen fita ne a wannan lokacin, sai manzon Allah ya ce a ba su 1/4 na abin da yake ganima. Ma'ana da aka kawo ganimar sai aka cire sulusi, kafin kuma a raba kowa da kowa sai aka cire 1/4, aka ce wannan naku ne kuka ɗaya, sannan kuma suka yi tarayya da sauran sojoji a cikin sauran kashi uku. Wannan saboda wajen fita ne. Wajen dawowa, akan hanyar dawowa an tsaya wani wuri an yi sansani, sai wata irin runduna ta sake turuwa ta ce a'a, a can wajen nan wani akwai ɗan fa'ar ma, bari mu je mu kai musu hari, ku dai ku tsaya nan ku jira mu. Da suka je suka kai hari, idan suka ci nasara suka samo ganima suka kawo, idan an cire kulusi to kuma sai a kalli ganimar, sai a ɗauki 1/3 a ba, sannan kuma sauran biyu su yi tarayya da sauran mutane. To idan kuka lura, wajen fita an ce a ba su 1/4, wajen dawowa an ce a ba su ɗaya da 1/4 da 1/3, wanne da yawa? 1/3 shi yafi yawa. To kaga a nan gurin sai malamai suka ce saboda lokacin da za su fita, waɗanda za a kai wa hari galibi ba su san cewa musulmai na zuwa ba, don haka haɗarin da ke cikin wannan kai farmakin baya da yawa idan an kwatanta da lokacin dawowa. Ai waɗanda aka bi ta kusa da garin su aka wuce, musamman kuma tafiya irin ta da ta tafiya ta yanzu sojoji sun wuce, Sun ji sun yaƙo waɗansu za su karɓa mutanen su dawo su je ta kanmu, za ga akwai kishi da su ne sama da waɗancan. Don haka irin waɗannan mutanen ya ƙarfi ya fi haɗari sama da waɗancan, amma duk da haka mutanen nan suka so da ransu suka je suka yaƙe su. Shi yasa sai aka musu ƙari cikin mu matsalar da ya kamata a ba su ɗoriya akan abin da za a ba su lokacin fita. Shi ne ma'anar cewa manzo sun nafalar rub'atul bada'a wa sulusatul raj'a. Wajen fita manzo Allah ya yi wa sojojin yaƙi na fara na 1/4, wajen dawowa ya yi musu daɗi na 1/3, saboda wajen dawowa an fi samun haɗarin ƙila waɗannan mata tare hanyar su ce babbar rundunar gaba ɗaya su ya to balantana waɗansu kawai daga cikin babbar rundunar su je su kaɗai, ta fi sun biyu sai da rai da yawa. Da haka sai rabon da za a ba su ya tsara wanda aka ba na farko. Ina ba don kun fahimta. Wato sai wannan ke nuna cewa wato wajen nafilin akan lura da ƙwazo ko himma ko kuma girman haɗarin da sojoji suka shiga. Wannan kuma yana taimaka ya ƙara ƙwarin gwiwa don saboda nan gaba. Hadisin Abdullahi dan Umar kuma cewa manzon Allah ya kasance yunaffilu ba'da man yab'athu min as-saraya, yakan yi dafi a cikin ganima ga wani sashi na abin da yake turawa na ƙananan rundunonin yaƙi li anfusihim khassa, sai kadai ake baiwa ƙarin cewa kismati ammatu dai banda kuma sauran da za a yi na runduna gaba ɗaya wanda dama za su tarayya kuma to sai a musu ƙari nasu na musamman su kaɗai. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Na'am.
To ala to suna da rabo biyu kenan. An tafi an ba da ɗaya bisa huɗu.
Eh.
Sa'annan yanzu kuma da suka wasu suka koma can suna da rabo biyu kenan.
Na ga babu da fahimta. In duk wannan ana yin maganar ne idan an samu wannan karamar rundunar sun fita. Lokacin da za a fita akan hanyar tafiya wajen yaki an yi sansani suka ce bari mu je mu kai farmaki mu dawo. In suka samu ganima a irin wannan yanayin za a ba su kai duka kuɗin wannan ganima su kaɗai, sannan kuma a raba sauran tare da su. Amma a wajen dawowa ana tafiyar ta hanyar gida, aka ta aka yi zango a kan hanyar koma gida, sai suka je suka kai hari kuma. To a nan in sun samu ganima za a ba su kai bisa uku. Ba lallai ne waɗanda suka fita a kan farko yanzu kuma su ne suka fita na biyu. Ta iya wasu ne, ta iya wasu ba ne. Amma dai kowa ya yi hukuncin ɗaya ne. Ba fahimta? Wa anhu radiyallahu anhu qala kunna nusibu fi maghazina al-asl wal 'inab فنأكله ولا نرفعه. رواه البخاري ولأبي داود فلم يؤخذ منه الخمس وصححه ابن حبان. An karɓa hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare ya ce kunna nusibu fi maghazin al-asal wal inab, a cikin yaƙa yaƙan mu mukan sami al-asal wato zuma wal inab da ɗan itace na inabi a cikin gonakin kafirai, bayan mun yaƙe su sai mu samu wannan. Fa na'kuluhu wa la narfahu, in mun samu zuma ko sai mutum ya sha kayansa, in mutum ya samu inabi ya tsinka ya ci, ba sai mun je mun abin da muka tsinko mun je mun kira Imam an raba ba. Yace mun kasance muna yin haka, wala narfahu, ba ma kai ma wurin shugaba ko amirin jai, ba ma kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya gani bai mana inkari ba. Wato wannan me ke nuna ba abin da yake kayan abinci wanda za a ci yanzu da fassansa ko in ba da fasu ba ne dama ɗanye ake cin sa, ya halatta sojoji su ɗauka su ci ba tare da an raba ba, kuma wannan cin wannan baya shiga cikin guduri wanda muke magana tafiya. Kun gane? Saboda abu ne dan kankani bai tabbata ya karya ba. Wannan ta sa ranar da aka buɗe Khaibar na wani sahabi bayan an shiga garin Khaibar an da gargajiyar Yahudawa a ciki, ya shiga wani ɗaki da ya gani sai ya ga wani kambu da irin mai shanu kuma a ciki ko kaki da yawa, da ya fito da shi kawai sai ya gani sai ya ce sai na sha kwana kawai na ɓoye kayana. Manzo Allah ya gani ya murmushi ne ko kawai ya da kayan lafiya ne ka shi ne ta kara. Ya ce har cewa ya ka yau kan na yi sa'a ba wanda zan ba daga ciki. Manzo Allah ya wani Abi Dawud, a riwayar Abu Dawud falan yu'khadh minhu khums, ba ɗauki ɗaya bisa biyar ba, wa sahahu Ibn Hibban, wato ba ɗauki kuma sun samu muke amfani da shi. Wa an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu qala asabna ta'aman yawm Khaybar فكان الرجل يجيء فيأخذ منه مقدار ما يكفيه ثم ينصرف. عبد الله بن أبي أوفى ya ce asabna ta'aman yawm Khaybar, mun samu abinci ranar da aka yaƙin Khaybar.
Fa kana ar-rajulu yaji'u fa ya'khudhu minhu miqdara ma yakfihi. Mutum yakan zo ya ɗebi gwargwadon yadda zai ishe shi abincin ya tafi, kuma yansarfi ya tafi sa ko ba tare da an yi masa inkari. Wato wannan sai nan da duk abinci na ci ko in ɗanye ne ko wanda ake cin shi da faɗin sa ko wanda kuma ɗan yaki cin sa, in sojojin yaki suka samu tun kafin a raba ya halatta da ɗauko daidai wanda za ka. Kun gane ko? Wannan hadisi ya karɓo Abu Dawud wa sahaha Ibn Jarud wal Hakim. Wa an Ruwayfi ibn Thabit radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يركب دابة من فيء المسلمين حتى إذا أعجفها ردها فيه، ولا يلبس ثوبا من فيء المسلمين حتى إذا أخلقه رده فيه. أخرجه أبو داود والدارمي ورجاله لا بأس فيه، لا بأس به. An karɓa hadisi daga Ruwayfi ibn Thabit, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah ce duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe, fala yarkab dabbatan min fai'il muslimin, sai sai zai hau dabba cikin fai'il musulmi, hatta idza ajafa, har ya zuwa lokacin da zai ramar da dabbar, raddaha fi musulmin, sai zai dawo da ita. Wala yalbas thawban min fai'il muslimin, kare sai zai sanya wani tufafi daga cikin fai'in musulmai, hatta idza akhlaqahu raddahu fihi, har sai ya mayar da shi tsumma ya zama ragga, sannan sai zai dawo da shi. Wato da halatta mutum ya wannan. Sai malamai suka ce abin da fikihin hadisin yake nunawa shine ya halatta idan ga doki cikin fai'in musulmi na ka hau, amma abin da bai halatta ba shine ka yi ta amfani da shi har sai ya ji tsoron wahala ya rame sannan ka dawo da shi. Amma dan ka hau da dan buƙatar ka dawo da shi a wannan yinin babu komai. Ko ka hau baka ƙyale shi da yunwa ba, baka ba shi kishi ba, da yini biyu yini uku ka dawo da shi babu ne. Haka riga idan ka gani an fita a tare da yaki sai ga riguna mun gani da barguna kuma ana sanyin hunturu a ƙasar, ai baka za sai Imam ya ce ga bargo ɗauki, za ka ɗauki bargo gwargwadon yadda ka je ka rufe kanka. Idan gurin Allah ya waye kamar cikin zuciya, idan da zai buƙata ta sake tawowa da a raba gari ka sake ɗaukowa ka rufe da shi. In gurin Allah ya waye rana ta ka mayar. Ina fata an fahimta. Amma abin da ba a so ka ɗauka ka riƙe har sai ya zama tsumma ka mayar. Suka ce domin nassin hadisin abin da yake nuna kenan cewa bai halatta ba mutum yi har sai ya bari dabba ta rame ya mai idza a dafa ya mai da ita ramin ya radda haka mai ke zama da ita. Ko idan tufafi ne idza akhlaqahu har sai ya mai da shi tsumma radda hu fihi sannan ke da mayar, bai halatta bai haka. Amma in ya amfani da shi ba tare da ya zama tsumma ba, in ya amfani da dabba ba tare da ya zama da ita ko ya ramar da ita ba, wannan sai ya mayar, babu laifi. Wato ba amfanin ne aka haramta ba, yin amfani sama da kima har ka fitar da abin daga hayyacinsa kafin a raba shi ne aka haramta maka. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan hadisin sahihi. وعن ابي عبيده بن الجراح رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول: يجير على المسلمين بعضهم. أخرجه ابن أبي شيبة وأحمد وفي إسناده ضعف. وللطيالسي من حديث عمرو بن العاص: يجير على المسلمين أدناهم. وفي الصحيحين عن علي رضي الله عنه: ذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم. زاد ابن ماجه من وجه آخر: ويجير عليهم أقصاهم. وفي الصحيحين من حديث أم هاني: قد أجرنا من أجرت. Waɗannan hadisan gaba ɗayansu, da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, hukunci ɗaya suke nuna wa ke sa na gabatin su duka. Menene hukunci? Shine al-ijara. Al-ijara wato an je gari ana yaƙar kafirai. A garin kana da wani abokin hulɗa cikin kafirai, sai ne ka ba shi kariya, shi kare shi cikin wanda za a kashe. Sai ka ce na ba ka kariya. To ya zama wajibi akan sauran musulmi su tsare masa jinin sa saboda kai da ka ba shi kariya. Ina fata an fahimta. Kuma wannan bayar da kariyan ba wai sai shugaba ne ke da ikon yin ta ba. Adnahum, mafi ƙarancin daraja cikin musulmi, in ya ce na ba wani kariya cikin kafirai, ya zama wajibi ga dukkan musulmai su tsare dukiyar wannan kafirin, su tsare masa kuma ransa, kar a kaje shi kuma kar a yi saboda ne saboda wannan musulmi da yake ya ba shi tsaro. Kuna fahimta da kyau? Ko da mace ce haka cikin musulmai ta ba wani kafiri tsaro, ta ce ta ba ransa tsaro, ya zama wajibi ga dukkan musulmi su kare jinin su dukiyarsa. Kun fahimta da kyau? To wannan shine asalin hukunci. Mai yawan hukunci mu canza saboda wata matsala ta daban. An gane ko? Idan.
Idan ya yi kisa, ya yi ɓarna da yawa, ƙyale shi da ransa yana zama cikin hadari. Wannan kuma na da za a kalla da mutum wannan ɓangaren. Amma dai asalin hukunci wannan shine halacci. Lallai ne ya zama wajibi, wato halacci ne mutum ya halatta musulmi ya bayar da kariya ga wani rayuwar kafiri da ya gani saboda wata maslaha. To kuma in yi haka din ya zama wajibi sauran musulmai su ba wannan kafirin tsaro ta fuskar dukiyarsa da kuma rayuwarsa. Shine hadisin da aka rubuta daga Abu Ubaida ibn Jarrah. Abu Ubaida ibn Jarrah yake cewa na ji manzo Allah cewa yujiru ala almuslimina ba'dhum, wani sashi na musulmi na iya ɗaukan wa sauran musulmi wajibcin kare wani rai na kafiri, shine yujiru ala almuslimina ba'dhum. Wannan Ibn Abi Shayba ya rawaito da Ahmad. A cikin sanadin hadisin akwai ta cewa, amma a riwayan Tayalisi daga Amr ibn al-As yake yujiru ala almuslimina adnahum, mafi ƙarancin darajar cikin musulmi na iya bayar da kariya rai kuma ya zama wajibi musulmi su bai wannan ran kariya. A riwayan Bukhari da Muslim daga Ali bin Abi Talib, manzo Allah ke zimmatul muslimina wahida, alƙawari da ke tsakanin musulmai na mutunta juna da kare wa juna haƙoƙinsu wajibi, wato guda ɗaya ce, yas'a biha adnahum. Idan musulmi ɗaya ya ciyo bashin na kare ran wane, to shikenan kowa ne kankancin darajar ya zama wajibi ga sauran musulmai su ansa wannan. Dan yanzu alkawari ne yayi, da halatta kai ka warware alkawarin da dan uwanka yi ba. Yadda shi ya ce zai kare shi ya zama haramun daga baya ya kashe shi, to kai ma ya zama dole ka kare shi saboda dan uwanka ne ce wannan bashi na kariya. Kun gane da kyau? زاد ابن ماجه من وجه آخر ويجير عليهم أقصاهم. Wato mafi nisa daga cikin al'ummar musulmi zai iya ba da kariya ga wani kafiri kuma ya zama wajibi ga sauran musulmi sai da wannan. Wa fi sahihaini min hadith Ummi Hani, ya zo cikin Bukhari da Muslim a riwaya ta hadisi daga Ummu Hani, malam ya lamba da kasa, hiya bintu Abi Talib ukhtu Ali radiyallahu anhu, wato ya ce ga Abu Talib, yar uwa ce ga Ali. Ajarat yawm al-fath rajulain min ahma'iha, cikin danginta ta bai waɗansu kafirai guda biyu kariya ranar da aka yi fatawa Makka. Waja'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam tasbiruhu, ta zo wurin Annabi tana ba ta labari, tace ya manzon Allah, da wani da wani yana so a tsare mun jinin su. Tukhbiruhu anna aliyan akha lam yujid ijarataha, tana mai bai Annabi labari ga ta ba waɗannan mutane tsaro, amma Ali bin Abi Talib ya ce shi bai ga ya kashe shi. Tana faɗin wannan magana ga manzon Allah, sai manzon Allah ce ajarna man qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, wanda kika ba shi kariya mu ma mun dace ya ke Ummu Hani. Ya Ali bin Abi Talib kuma zai dole ya kula da ta ba su kariya ne ta ba yana wallahi tana yin kasu ba abin da ya mun zai. Manzon Allah kuma ce a'a, kada ajarna man ajarta, wanda kika ba shi kariya mu mun ba shi ya ke Ummu Hani. Wato kaga addinin musulunci yana da tsari, kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun talakawa fa, ko mun talaucinsa ko mun ƙarancin darajar sa, yana da wannan mutuncin daidai wa daidai da kowane mutum da ake ganin shi fi kowa kima a cikin al'ummar. A wannan mutunci yana da idan Allah in ba gwamnatin musulunci da nake wannan adalci. وعن عمر أنه سمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول، an karbo daga Umar ya ce na ji manzon Allah yana cewa la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jazirati al-arab hatta la ada'a illa musliman. Manzon Allah ce wallahi sai na fitar da yahudu da kirista daga cikin jaziratul arab, wannan tsibirin larabawa inda Saudiya da Kuwait da Bahrain da United Arab Emirates take a yau, da inda Qatar take, da inda wato Oman take a yau, sai na fitar da Yahudu da Nasara daga wannan yankin, ba zan bar kowa ba a wannan wurin sai musulmi kadai. Hukuncin da manzo Allah ya bayar kenan. Yanzu dukkan wani shugaba da ya kawo kirista ko da Yahudi ya bashi mazaunin ɗaurin ya saba hadisin manzon Allah, kuma ya keta alfarmar wannan wurin. To amma ga abin da ya faru, kamar yadda muka faɗa tun waje da wani tambaya, cikin ƙasar Saudiya sai kaɗai ne ya da za ka coci da gidan ne, amma wannan bai hana kiristan da suke zaune a nan irin tsayarru da ayyuka ko kai a waɗansu kamfanoni su yanke yin sabis na yan coci, addu'o'in coci su a waɗansu kantuna ko a wani fito ko a ɗakunan su ko a gidajen su na kwana. Amma a Kuwait kan sun suka gida haka yin su Bahrain, haka yin su Qatar.
Ko ma abin da zan nan kaskanci, ai sojojin Amerika da na Ingila da suka suke sansani a wannan wuri sai su komai kaskanci a wani. Yasa duk abin da ke samun al'ummar musulmi a yau, al'ummar ce ta jawo kanta wannan kaskanci. Kuma ba yanda za a yi mu kurere ta samun yanci da girma mu samu sai in mun koma hukuncin Allah. Duk wanda yake tunanin za a iya warware matsalolin da ke tsakaninmu da kafirai wai ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ko ƙarƙashin dukkan wani tsari wanda ba na Allah ba, ko a siyasance politically a warware matsalolinmu, ƙarya ke, yaudaran kai. Ko da yanzu da muke cewa mutane su shiga siyasa, su shiga siyasa, abin da muke so mu samu rangwame, amma ba warware duka matsalolinmu ba. Warware matsalolinmu gaba ɗaya sai da jihadi, amma su warware gaba ɗaya wallahi sai da jihadi. Amma wannan irin abin nan ne a rashin kowa a yi ne a yi wani ɗaki kawai. Idan muke sa ku shiga siyasa, ku shiga kansiloli, ku shiga yan majalisa, ku shiga wane ne nagari, su shiga harkar siyasa dan a samu rangwame na ɓarnar da ake a yanzu, a rage ɓarnar da kashi 30, 40, 50, 60 cikin 100 gwargwadon yadda mutum ya sami iko. Duk wanda ya sami ikon sassabe ɓarna kashi 15 cikin 100, sai ya zo ya rage kashi 10 ba 15 ba, sai Allah ya tambaye shi ina ragowar biyar ɗin da ka sami iko ka ki. Duk wanda ya kasa yi sai biyar kaɗai, sai yi wannan biyar ɗin, Allah ba zai tambaye shi dan me da kai 15 ko dan me da kai shida ko bakwai ba, dan la yukallifu Allahu nafsan. Amma mutum yana da iko kawai da gangan dan kin Allah, dan kin hukuncin Allah, ya kazantar da hukuncin Allah, zai je samu Allah gobe kiyama. Umar baka labin nasa Allah na jiran kowa wallahi. Duk waɗanda kake gani, duk wanda yake ganin an matsa masa da yawa an ce yi shari'a kamar tsaronsa akai, ba mu ma gata a duniya irin wanda yake kai aiki da hukuncin Allah. Dan yana so ma ingantacciyar rayuwa a nan, yana son gobe kiyama kuma ka zama lafiya lafiya kai da Allah. Amma dukkan wanda ya zo zai maka ƙarya, ya maka wata dabara, to ya cuce ka a nan gurin kuma cuce ka a can. To amma mutanen mu abin da suke son a faɗa musu abin da ransu yake so da abin da Allah yake so. Kaga abin da manzo Allah ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jazirati al-arab hatta la ada'a illa muslima, rawahu Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar, Allah ya kare da a gare shi, kana ya ce kanat amwalu bani nadir mimma afa Allahu ala rasulihi mimma lam yujib alayhi al-muslimuna bi khayl wala rikab فكانت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم خاصة، فكان ينفق على أهله نفقة سنة، وما بقي يجعله في الكراع والسلاح عدة في سبيل الله عز وجل. Wannan ma an karɓo daga Umar bin Khattab, Allah ya kare da gare ya ce kanan amwalu banu nadir, dukiya ta banu nadir ta kasance mimma afa Allahu ala rasul, cikin abin da Allah ya koro wa manzon sa shi, mimma lam yujib alaihi almuslimuna bi khairin wala rikab, cikin abin da musulmai ba su zaburar da dawakin su ba, ba su zaburar da raƙuma ba. Khayl dawaki, rikab raƙuma. Al ijab shine as-sayru sari'a, tafiya da gaggawa. Wato dukiyar an same ta ne ba tare da musulmai sun zaburar da dawakin su ko raƙuman su wajen kai hari da su banu nadir zuwa kawai aka zagaye garin, ƙarshe suka tashi suka bar garin. Kun gane ku? Fa kanat lin nabi sallallahu alaihi wa sallam khassa, sai ta zanto ke bantatta ga manzon Allah cewa wannan dukiyar ta ce ba wanda zai tarayya da shi a ciki. Ta banu nadir gaba ɗaya an bashi. Fa kana yunfiqu ala ahlihi nafaqata sana, sai manzon Allah idan aka noma amfanin gona a wannan gonaki na banu nadir, sai ya ɗauki abin da zai ishi iyalansa na shekara guda. Wa ma baqiya, abin da ko ya saura, ya ja'aluhu fil qura'i wa silahi, sai ya rinka amfani da shi wajen sayan dawaki na yaki wa silahi da makaman fada, uddatan fi sabilillah, tanadi dan yada kalmar Allah. Ina fata fahimta. Duk da shi kadai ba ce a zuwa kowa komai ba, amma shi da kansa sai wannan kasafin a cikin tashin shi ma mutum ya gabatar, amma ba ga Allah ya ba shi kadai, amma tare da haka da an noma sai ɗauki abin da zai yi a shekara, duk abin da ya rara akan wannan sai a je a samu ingarman doki, dawaki waɗanda suke masu ƙarfi da za a iya tafiya wajen yaƙi da su, da kuma makamai waɗanda suka yi kawo don fagen hawa zuwa ajiye ranar da jihadi ya tashi sai a tafi da su. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan yana daga cikin abin da zai iya zama wani ɓangare na cewa a ce ko da asalin wancan sauran fai'in da yake ba na manzon Allah ba na bani mujir ba min ahlul qura din, duk da an ce fa Allah wa rasuluhu wa qurba la jami'a hakin wa sabil, ya halatta kuma ya amfani da a wannan fagen ko dukkan wata maslaha ta musulmi, kamar da manzon Allah ya ɗauki nashi ya amfani akan wata maslaha ta musulmi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Mu'adh bin Jabal al-Qura, ya fassara shi ne jam'ul khayl kenan, jam'in dawaki shine al-qura. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala ghazawna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Khaybar. Mu'adh bin Jabal ya ce mun je yaki tare da manzon Allah garin Khaybar, fa asabna fiha ghanaman, sai muka samu awaki da tumaki. Fa qasama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'ifatan, sai manzon Allah ya raba mana wani sashi ciki, wa ja'ala baqiyataha fil maghnam, sauran kuma sai ya sanya a cikin kayan ganima. Rawahu Abu Dawud wa rijaluhu la ba'sa bihi. Abu Dawud ya rawaito, mazajensa babu laifi a iya karɓar hadisi sai Ibn Hajar. Wato wannan hadisi abin da yake nuna wa shine wato shugaba ya halatta ya tasarrufi cikin dukiyar ganima kafin a raba ta, idan ya so ya zuwa waɗansu wata kyauta ta ganin dama, banda ƙari kan da aka ce a ba waɗancan sojoji wanda mun karanta a baya. Kun gane da kyau? Shi ya ga dama ya ke banto ɗansu a ciki ya ba su kuma kafin a raba sannan sai ya ba wannan babu laifi. Tunda dama an nuna ita kanta ganimar mallakar Allah ce, mallakar manzon Allah ce, sun suke da cewa ya samu maka anil amfali qul amfalu lillahi wa rasul. Kuma a cikin ta ne kuma aka ce wa ma atakum rasuluhu fakhuduhu wa ma nahakum anhu, kaga kan cikin sauro kenan wanda kuma ganima ta shiga cikin wannan hukunci ita ma. Abinda manzo Allah ba sai karɓa, abin da ya hana kuma ku dakata ba, kar ku ce kaza, kar ku ce ya za ba wani da je yaki ba, in ba haka ba ga an ga mutum ne fursunonin yaƙin da aka kamo a Maka waɗansu ma su mutum da wani su ba wani Umayya, amma manzo Allah ba ya kuma da cikin gayan ganima ya da gani ne ganima, amma wata maslaha manzo Allah ya gani hakan da aka kuma sai kuma mutunci shi fa. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan shugaba na iya tasarrufi cikin dukiyar ganima ba da son rai ba, tasarrufi na maslaha ba tasarrufi na sha'awa ba. Mun fahimta ne. وعن أبي رافع قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أبو رافع يتي من الله يتي إني لا أخيف بالعهد ولا أحبس الرسل. نيكم بانا سابع القولي، نيكم بانا كامل ين أيكي إن tsare su. Wato wannan ita ce siyasa ta yaƙin musulunci. Idan kuna gwamna faɗa da kafirai sai aka tsaya aka yi yarjejeniya cewa za a tsagaita wutar yaƙi wata ɗaya ko sati 2 ko sati 3, ya zama wajibi ka cika wannan alƙawarin, bai halatta ka saba. Kar sun saki jiki nan da sati 3 ba za a yi amfani da makamai ba, kwana 7 na wuce aka je ka kai musu hari, in ka haka kawo hari. In har kana son ka kai musu hari, to sai ka rubuta takarda ta musamman ka tabbatar ta je gare su ka ce kai alƙawarin da ne muku na fasa. To wannan kuma daga baya su zai kai musu hari babu ruwanka. Amma matuƙar alƙawarin nan ba shi halatta ka saba alƙawari. Don wannan shine alama ta cin nasarar yaƙi idan mutum bai saba alƙawari ba. Bin Allah shi ke sa a ci nasara a wajen yaƙi, ba yawan makamai ba. Yawan makamai na da amfani, amma bin Allah shine kan gaba, shine ruhun cin nasara a wajen yaƙi. Shi sa ko da sahabbai a cikin Uhud da suka saba manzon Allah sai aka jarrabe su, sai mutum 70 suka yi shahada. Kuma suka suna cewa me yasa aka haka, ba an yi mana alƙawari ba. Allah ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha. Yanzu wata musiba ta samu ku bayan da kun samu rubuci irin ta, yanzu sai ta same ku sai kuka ce dan me? Qul huwa min indi anfusikum, ko daga kawunan ku ne musiba take, ba Allah ne ya saba alƙawarin sa, ku ne kuka saba. Wani sako kuka yi dawo muku, ya dawo muku rashin cin nasara. Don haka sojan musulunci dama abin da ake so, cikakken sojan musulunci mutum ne da ya cika zuciyarsa da imani da ikhlasi, yana yin yaki ba dan ɗaukaka komai ba sai kalmar Allah, da kare alfarmar musulunci da musulmai, da kare mutuncin makarantun islamiyya da masallatai na musulunci. Wanda ita ce babban manufarsa ta yaki, ba so yake a ba ta wata lambar girma a nan a kafaɗarsa a makala masa ba, ko a kirjinsa a sa masa wani amini ba. Shi kawai burinsa musulunci ya samu kima da daraja, musulmai su samu kima da daraja da ɗaukaka. To mutum ya samu cikakken imani, sannan mutum ya samu cikakken horo na soja, to sannan kowane taku zai ya tabbatar ina aya ta ce ya bi, ina hadisi yake bi, ina aya ta ce kare bi, ina hadisi yake kare bi. To da ikon Allah in an samu wannan za a ci nasara a wajen yaki, in ba wannan kuwa to akwai matsala.
Duk imanin ka in ba ka da horo, kai ba sojan musulunci ba ne. Kun gane ko? Dole sai mutum ya horo, ya hori kansa sosai da sosai. Imani kare babu horo ya zama shirme kenan. To ya kamata duk mu riƙa riƙe waɗannan ababe. Kuma yake wala ahadu rusul, dan aike da kafirai suka turo wani lokaci ko da ana yaki ba ana turo yan aike ba, manzo ba sai ba na kama su dan ba su laifi, su kawo su ko zagi sai cikin manzo Allah ya karanta kuma rubuta an sai ba su koma. Dan aike ba a kama su, ba a kashe su, ba a masa kaza. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ayyuma qaryatin ataytumuha, dukkan wata alƙarya da kuka shiga cikin ta, fa aqamtum fiha, kuka zauna ciki, kuka ci nasara a wajen mutanen, fa fahamukum fiha, to rabanku sai a raba a baku ciki. Wa ayyuma qaryatin asat Allah wa rasulahu fa inna khumsaha lillahi wa rasulihi thumma huwa lakum. Wato abin da yake nufi da ƙarya ta farko a cikin hadisin, alƙarya da kuka samu a matsayin wato ainihin kun ci nasara a kanku ba tare da yaƙi ba. Alƙarya ta biyu wadda wato su da kuka yi yaƙi, to sai a ware khumusi wanda Allah ya wala ma anna madan min shay'in fa anna Allah khumsahu wa li rasuli wa lil qurba wal yatama wa masakin min sabil ila akhir. Sauran kuma sai a raba su gujin yaƙi, wancan kuma wanda ba su nasara ba. To idan wannan hadisi a haka yake, ma'ana ya nuna hatta a cikin dukiyar faɗi ana iya bawa sojojin yaƙi, wanda idan ba su manta ba cikin sharhi da makaranta da cikin sura Islam ya daga cikin abin da Imam Ahmad ya tafi kai cewa shi ba sauƙi duk da cewa ga inda Allah ya ce, amma shugaba yana iya kallon maslaha ya gani, ko ya mayar da ita sai idan kuma ta zama wakafi, ko ya raba, ko ya raba rabi rabi kuma ya tabbatar. To kaga wannan hadisi kamar yana goyon bayan wata magana ta Imam Ahmad ibn Hanbal. Ina fata mun fahimta. To ina ganin a nan gurin dai shi babin ya zo ƙarshe abin da ya shafi jihadi, abin da zai zo da jizya da huduna, wanda kuma insha Allah a darussa na gaba kuma za mu dora inda muka tsaya. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ka a kira sallar sallah sai mu ansa abin da ya faɗa. Muna cikin karatun da wani wajen suna jan hankali na lamba ce su ke da zai so mai da ƙyale su wuce. Shi kenan tunda kuma kun manta. Idan Allah kai mu tafsiri za a yi da gobe da jibi da gata, wato juma'a, Asabar, Lahadi, insha Allah tafsiri za mu in Allah kai mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, kamar bayan da aka yi cewa idan an samu wanda hannun mutum ya mallaka, wato yanzu mutum na iya kusantar ta. To idan daga baya yan ta ba, shi da gare kusantar da wani.
Idan ya yi ta ta ba wannan magana ta zai kasance sai auren ta yi. Tun da dama abin da ya sa ya kasance ta shine ya so ya yi sadaka da ita a matsayin da na baiwarta tana cikin bauta. To duk da haka ba zai kusance ta ba sai ta yi istibra'i. Istibra'i shine kai jini ɗaya wanda ke nuna cewa cikin ta ba komai. Idan kuma tana da ciki lokacin da ya mallake ta, to bai halatta ya sai kusance ta ba har sai ta haife abin da ke cikin ta. To in ta haihu ko in ta yi bari, yanzu ne ta samu kanta cikin halin da ya iya kusanta.
Assalamu alaikum. Malam, kan maganar wani cikin musulmai ya ce a ba shi kariya kan wani wanda ba musulmi ba. To da aka samu malam da yawa daga cikin musulmai sun yi neman a ba su kariyar musulmi, a ba su kariyar wanda ba musulmi ba. Shin za a iya idan haka?
Idan ya zama wasa ta yadda za su sa kuma gaba ɗaya ma makasudin musulunci na rage yawan kafirai kuma su zo su karya wannan, ba za a amsa buƙatar su. Don abin da za mu lura shi ne a da su ba yadda za a yi mutum ya ce ya zo a kafiri ba na kariya sai da wani babban dalili, ba wani son zuciya na shi. Ba ga wannan ne kila da ƙarancin adawa da musulunci, wannan ne kila akwai tsarin zai shiga musulunci, wani da dai waɗansu abubuwa da yawa. Amma ko da musulmai kawai idan duk gari ce a mu garin ka bar mu garin mu ba su kariya, ba za a yi ba. Kuma kar ku manta dai wannan sai a ce shugaba ya tabbatar da shi.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda aka ce ba a kashe yara da mata wani yaƙi. To in an samu musulma sun shigo cikin yaƙin suko suko.
Za a kashe. Dole asalin hukunci shi ne ba a kashe mace, amma idan ta shiga ta ɗauki makami ita ma za a kashe.
Ko ba ta ɗauki makami ba, amma tana da shawarwari da take bayarwa kuma ana cin nasara a kai. Ko ita yan mai kan asiri ce ba, tana leƙo asirin musulmai da ta faɗa kafirai har su ji kuma su fitar da musulmai, za a kashe ta kai. Haka tsoho idan da aka ce ba a kashe tsoho, in ya zanto a tsoho ne makiri ya iya kunna makirci zai faɗa wa sojoji su je su ci nasara, kuma za a kashe shi a kai. Kamar da abubuwan su miliyan an kashe wani tsoho dattijo wajen shekara 100 a duniya, amma saboda ya iya makirci manzo Allah bai ƙyale shi sai aka kashe. Na.
Assalamu alaikum. Malam, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idan ka alƙawari da kafiri zai zo wajenka a lokacin garin ana yaki. Wannan hadisi. Mutum malam, hadisin ya ce wato hakkinsa ne a masa alƙawarin kayan musulmi ko ba hakkinsa ba ne?
Abin da ake magana haƙƙin sa ne an masa alƙawari, kafin a masa alƙawari ya ba da wani haƙƙin haƙƙin shi kafin a masa alƙawari, amma an kai masa alƙawari dole ka cika.
Assalamu alaikum. Wannan roƙo yake cewa yana ganin idan har Allah ya sa malam ya sake zuwa, idan cewa Allah kafin a fara karatu a samu cikakken sanarwa, domin jiya jama'a sun samu ɓata ne saboda rashin samun darasin jiya.
Wato ni kullum ina ganin idan mutum biyu ko uku suka sani ni na gama na ba ko ba ka kuma galibi ka'idar da ɗauka in dai an samu zai daure da cikin kansa ko da ya ɗauka ko da shi da mutum uku ne kuma zan yi yin darasi. Wato kamata ya dai na san kila wannan karan ne aka samu wannan cikas, sai dai nan gaba na san insha Allah za a ƙoƙari a hakan ba ta faru ba. An sanar
Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin musulmi da ke ba da motarsa a ɗauki wayanda ba musulmi zuwa gurin harkar addinin su, ko kuma a kai su sai a kai su gurin harkar addinin su, ko motarsa ko a tabarsa, wannan kuma a biya su kuɗi a kan wannan?
Wannan mun faɗi wannan tun kwanaki idan muku manta ba. Ubangiji ta Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Babu wani ismi mafi girma sama da shirka. Ka taimaka wa kafiri ka kai coci je ya saba Allah akan ka san baka kyauta ba. Kuma ka san abin da kai ba halal ba ne ko da ku kuɗi ba ka. Za ka taimaka mishi ne cikin halal. Za shi business ɗinsa, za su ma'aikatarsa, za shi wurin sana'a, za shi kasuwa ka ɗauke shi da kai shi, wannan ya halatta. Ba haramta mu'amala tsakaninka da kafiri ba cikin cinikayya akan abin da yake ba taimaka addinin da zaka ba, amma abin da ya taimaka addinin sa to me yana da ne. Ci gaba.
Malam, wannan da wata ruwan da rubuto amma su zuwa ta rubuto shi ga tana ganin na karanta ta fasara Hausa saboda sauran ba da wasu turanci. Ta ce, "A good Muslim but bastard," ɗan zina kenan, "proposed my sister for marriage. My sister contacted three different Islamic scholars about the marriage, and she was told that it is better that she should not marry him because one of their children is going to be a fornicator. Please, Malam, is this that is true? And if it is true, is there any report hadith from the Prophet sallallahu alaihi wasallam that to back it?" Cewa yake ni take yi akwai ɗar uwarta wacce take nufin auren wani mutum wanda ya kasance mai ƙoƙari a addininsa. To sai dai an haife shi ne ta hanyar da bai dace ba. To sai ya zan ta gurin malamai wurin guda uku suka ce gaskiya ta aure shi, wai saboda in ta aure shi ƴaƴan su wanda da ƴaƴan su zai zama mazinaci. To shin wannan malam maganan gaskiya ne? In ya dai magana yake, to akwai wani magana ta tabbata daga manzon Allah kan wannan magana?
Wannan tambayar tun kafin in zo nan garin an yi ita a waya, na amsa na amsa har sau uku. Ƙari kawai da ƙarin bayanin da na ji a cikin wanda ba a tambaye na cikin tambayar ba, bayanin da ake cewa wai idan ya haifi ‘ya'ya kuma za su yi zina. Wannan ƙarya ne. Manzo Allah bai faɗa haka. Akwai hadisi da ake kawo na ƙarya ta manzo Allah ce dukkan wanda yake yin zina to za a yi da matarsa ko ƴarsa. Wannan ba hadisai da ƙarya, manzo Allah bai faɗa wannan. Domin idan mutum ya yi zina, me laifin matarsa ita kuma a ciki? Idan ya yi zina, me laifin ƴarsa ita kuma a ciki? Ka'idar musulunci wala ta zuwa da kuma ba. Wannan shi ne ka'ida ta addinin musulunci.
Mutumin da aka same shi ba ta hanyar aure ba kuma ya tashi ya zama mutum salihi na gari, za a iya ba shi aure, domin laifin zinar da aka yi wajen haihuwarsa shi bai shafe shi ba, tunda Allah ce wala tazuru wala kuma zuwa ukhra, ba ya da laifin shi a wurin Allah. Kawai abin da ake kallo, idan an san tarihinsa a gari cewa ga shi ba shi da uba, to wannan wani abin da zai rage masa kima da mutunci a idon mutane, amma ba wani abu ne da zai sa Allah ya fushi da shi ko ya rubuta masa zunubin wata zunuba, shi kan ba ya a wurin Allah, amma kima da mutunci a wajen mutane ba zai same su. Za ka idan duk gari an sani wane ga halin da yake ciki, sai zo na neman aure a gidanka, za ka iya hana shi ne ba dan haramun ne ya aure ta ba, sai dan wancan mutunci da ya rasa a wurin mutane. Amma inda a ce kowa bai sani ba gari, kila sai kai, kila daga wani gari ya zo neman aure wajen ka, duk hankalin da ya zo nan ba wanda ya san shi, dan ka ba shi ba wani yake kai ba, wata ƙarfi mutum salihi ne na gari. Kuma manzo Allah abin da yake mana, za a takum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda duk ya zo muku wajen da sun da addinin sa da kuma ɗabi'unsa, ta aura masa, idan ba ku aikata haka za su barna a ban ƙasa. Amma cewa dai shi an samu ta hanyar na kuma shi ma a cikin ƴaƴansa lallai sai an samu shege, wannan ba gaskiya. Duk hadisai da ƙarya waɗansu mutane suka kawo suka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga mutane ne a lokacin jahiliya suka shiga musulunci ba su da iyaye, kuma suka zama zaratan mutane aka su musulunci ba su tarihi saboda ƙa'idar musulunci da Islam ya gudu makamai. Wallahu a'lam. To ina ga sai mu dakata a haka, sai dan Allah ya kai mu mutum gobe, kamar yadda aka faɗa ya mutum gobe idan Allah ya kai mu akwai tafsiri, kuma Malam Ahmad zai zo gobe da safe in Allah ya kai mu. Dan haka wanda ya ji sai ya sanar da waɗanda ba su ji ba. Wato ta'awuni za mu rinka yi, idan na ji labarin cewa akwai karatu tabbas, to ba lallai ba ne sai in ni ina cikin wanda dama sun saba sanarwa. Duk masallacin da naje ne sallah ko ta la'asar ko magariba cikin sallolin guda biyar ne wuni na ji ba a sanar ba, ina da dama in faɗawa ne ko gobe akwai karatu ko jibi akwai karatu. Kar mu ɗauka sai waɗansu mutane da dama sun su suke sanarwa, su ne kawai suke da haƙƙin sanarwa, bai halarta wani ya sanar ba ba su ba. Dan muka haka mun yi kuskure. Ina ga ta'awuni za mu rinka yi da juna a wajen wannan. Allah ya taimaka mana. Assalamu alaikum.